'Yan Najeriya na ci gaba da practical a ƙarƙashin Tinubu bayan kammala theory a hannun Buhari. Jagaba ya ja 'yan ƙasar da gudu har an tsallake watanni 3 cikin 48 da za a zauna a ƙarƙashin sa. Ana dai sa ran Tinubun zai ɗinke yagewar tsaro, inda har ya gayyato teloli biyu daga Jigawa da Zamfara don wannan aikin. Sai dai 'yan ƙasar na ta kukan yunwa da talauci bayan zara zare cikin alluran tallafin mai. Kawo yanzu Tinubun ya barbaɗa biliyan 5-5 a kowace jiha a matsayin alawin tsorata talauci a faɗin Najeriya. Man gyaɗa ta gargaɗi wasu gwamnoni da su daina ci mata mutunci a Najeriya. Man gyaɗan ta ce ta fi ƙarfin zama a shawo kamar taliya da shinkafa a ƙasar. Taliya dai ta daɗe da zama karuwan 'yan siyasa a Najeriya, inda ko a zaɓen ƙasar da ya gudana an yi ta kawalcinta a sassan ƙasar, yayin da wasu jihohin ke aikin shawo kan tambaɗewar shinkafa da taliyar. Jami'an ɓoye sun gano yadda wasu ke ta'azzara ɗaiɗaicewar su, sai dai man gyaɗa ta ce duk jihar da kuka ga ana karuwancin shinkafa irin haka, a yi maza a antayo bidiyo zuwa ga Hausa Guy a barbaɗa su a duniya. Ƙungiyar Raya Soyayya ta Afirka ta goyi bayan maza a Najeriya da ke shirin cire tallafin soyayya. Ƙungiyar ta ce za ta goyi bayan cire tallafin ne domin baiwa mata damar cika burinsu na "what a man can do, a woman can do even better." Biliyoyin kuɗaɗe maza ke kashewa akan biya wa mata tallafin soyayya a Najeriya, abin da ke lalata kuzarin mata da jefa musu cutar kasala. Ana sa ran za a fara cire tallafin ne daga Borno, shalkwatan soyayya na arewa maso gabashin Najeriya. Bare-bare ita din ta yadda sarkin Fulanin Afirka daidai yake da gabza-gabzan Kanuri 10 a Najeriya. Hakan na zuwa ne ganin yadda sarkin Fulani Abdullahi Badejo ke nuna ƙauna da haɗa kan ƙabilu a arewacin ƙasar. Ko a baya-bayan nan Badejo ya yayyafa ƙauna ga matasan TikTok, inda ya nuna aikace cewa janyo matasa maza da matan social media jikin manya shine makullin buɗe ƙofar zaman lafiya a yankin. Badejo da ke matsayin shugaban Miyetti Allah Kautal Hore ya tattaro 'yan TikTok guda 100 ya ba su tallafi da ɗaukar nauyin karatun wasu 'yan under 20. Jami'an ɓoyen Hausa Guy sun ga kalar jin daɗin da matasan suka yi yayi daidai da sharholiyan da gwamnatin City Boy ta amince a riƙa yi a Abuja, Najeriya. Za ku iya tallata haja ko ku ɗauki nauyin labarai da rahotanni, amma yanzu kada ku manta ku danna subscribe, I following, I liking, I sharing, ko ne addu'a dariyar mutum ta makale a daren masoya. Na yi tana.